Thunder Blows Online TV.
Wai Honorable, ka goyi bayan wannan ja in ja tsakanin tsohon gwamna da Yarima da ake ta yi? Ana ganin bai dace a ce ita Zamfara ko yaushe za ka ga end result na waɗanda suka yi siyasa ta haɗaka tana ƙarewa. Yariman nan an yi rikici bai ƙare da kyau da Mamuda ba. Shi da kai ne ya jagoranci juyin juya halin da an ka canza gwamnatin Mamuda, ya kawo mana Sama Abdulaziz shekara 8. Yau gashi ana jehin kalamai tsakanin shi da Abdulaziz Yari. Wasu ma suna ganin cewa in dai haka abu yake, to ko shi yanzu taron shi da mai daraja gwamna a jira ƙarshe. Ko masu wannan ra'ayi cewa because duk waɗanda ya tsaye ko ya goyi bayan su ko ya ce a mara musu baya, harkar ba ta ƙare musu makoma mai kyau. Shin wai ya za mu yi mu ɗinke, ya kai a naka ya za ɗinke baraka tsakanin Abdulaziz Yari da Yarima, don ana ganin rashin jituwar su ya sama Yari Abdulaziz ɗin ya kasa zama da Matawalle?
To, ni ka san wani lokaci na kan yi tunani banban da mutane. Na farko, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, mai girma tsohon gwamna Yarima, Dukkanin, a'a, a ce Mamuda, su wa'yan ga biyu ban taɓa alaƙa da kogunan su ba.
Da Mamudan ma.
Ban taɓa ba. Hasali ni ban taɓa zaunawa one on one daga ni sai Yari ba, ban taɓa ba. Ban taɓa wata alaƙa da shi ba, ban san wani abu wanda ya danganci abubuwan shi personally ba, wanda physically in kana zama da mutum kusanci zaka iya fasara su, ba dole sai maganganu na siyasa ba. The same thing mai girma tsohon gwamna Yarima, duk lokacin da ya siyasa ta da sauran abubuwa, shi ma ban da wata alaƙa da shi.
Kai tsaye.
Dukkaninsu sai dai girmamawa matsayin su jagorori a wancan karni, wancan lokaci. Yarima na taɓa zuwa wuri na neman shawara lokacin da nake takara su guda. That's the first time muka taɓa yin zama da shi muka tattauna abu na siyasa, ya bani ayyuma addu'o'i kuma bani shawarwari. Tsakaninsu sun fi kowa sanin menene matsalarsu su biyu, kuma kowannen su kalami ne ko yaushe al'ummar jihar Zamfara, jihar Zamfara ta ci gaba. Idan duk da gaske suke yi, sun san inda matsalar take tsakaninsu, tare da mutuntawa da girmamawa a matsayin ƙarami gare su, su gano cewa ba girma ba ne gare su a halin da muke cikin jihar Zamfara yanzu, su koma suna jiba juna da kalamai. Mai girma tsohon gwamna Yari ya kamata ya tuna ya gano irin abubuwan da mai girma Yarima ya mishi. Ban san wani abu wanda mai girma tsohon gwamna Yari ya mai Yarima ba, kamar yadda ce ban san su ba, kuma ba a rasawa na kyautatawa wanda ya faru tsakanin su. Yari na ta claiming ya mai abubuwa da dama, Yari na ta claiming ya mishi, amma mu a bayyane a siyasa dai mun yi kallon wanda Yarima ya yi ma Yari. Don haka kowa ya kalli mutuntawa da ta faru tsakanin su, su girmama juna, su girmama halin da Zamfara take ciki, su jaye wannan jihar juna da kalamai da tone-tonen asiri da gayan ni na yi kaza ko ni na yi kaza ko ni na yi kaza. Ko yaushe ina son su gano dukkanin su girma ya kama su. Da suna yarda da shawara ta, da dukkan su ritaya daga siyasa, duk su biyu.
Gaba ɗaya.
Duk su biyu.
To me hujja kamar?
Saboda akwai matasa jihar Zamfara da suna buƙatar dama da yawa. Idan suka yi ritaya a siyasa, dukkan su su kuma dattijai manyan masu ba da shawara.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.